ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ɗan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Usman Ibn Affan radiyallahu an, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, wanda muna cikin wata na Rabi'ul Awwal. A yau wata yana da kwana 26 ko abin da ya kama da haka. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1443, wanda yake dacewa da watan ya albashi 1 ga watan Nuwambar, miladiya suka ce 2021. Marabinmu da wannan majalisi, idan ban manta ba, mun yi magana ne kan Alƙur'ani da kuma haƙoƙin da Alƙur'ani yake bin mutum. A yau insha Allah ta'ala wannan takaitaccen bayani ci gaban wancan darasi ne wanda ya shafi ladubba na karatun Alƙur'ani mai girma. Karanta Alƙur'ani, kamar yadda muka ji a wancan darasi da ya gabata, yana da falala mai tarin yawa, yana da lada mai tarin yawa. Ya ishe ka lada a cikin karanta Alƙur'ani, kamar yadda Annabi ya hadisin da Imam Muslim ya rawaito cewa karanta Alƙur'ani na sa Alƙur'ani ya ceci mutum a gobe ranar tashin kiyama. Kamar yadda hadisi Abdullahi ibn Mas'ud a cikin Jami'ar Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa duk harafi ɗaya idan mutum ya karanta a cikin Alƙur'ani, za a bai wa mutum lada 10. To waɗannan da makamantan waɗannan nasoshi suna tabbatar da falalar karatun Alƙur'ani da girma. Amma a ɓangaren ladubba na karanta Alƙur'ani, ladabi na farko da ya kamata mutum ya ladabtu da shi shine yin ikhlasi. Al-ikhlasu lillah, wanda ikhlasi sharaɗi ne a cikin duk wata ibadar da za ka yi. Wato ya zamanto Alƙur'ani da za ka karantawa kana yi ne saboda Allah da neman lada a wajen Allah madaukakin sarki. Dan idan ya zamanto mutum yana karanta Alƙur'ani amma kuma ba dan Allah yake karantawa ba, to ba da sakamako a ranar tashin kiyama a wajen Allah. Ba ma rashin sakamakon kaɗai ba, wanda ba za a yi mutum azaba ne. Da haka ya zamanto lalle karatun Qur'ani da kake yi saboda Allah ne. Wanda wannan ja hankali ne ga limammai wanda suke karanta Alƙur'ani a cikin sallah, wani sai ya rinka daɗaɗa murya don jama'a su yabe shi. Kamar yadda ja hankali ne ga ɗaliban ilimi da alarammomi da sauran raguwar musulmai gaba ɗaya. Allah yana cewa: "Ala lillahi dinul khalis, fa'budillaha mukhlishan lahu din." Ka bauta ma Allah kana mai tsarkake ibadar ka da addinin ka ga Allah. Da haka idan mutum yana karatun Qur'ani ba da niyya kyaukyawa ba, to wannan ba zai samu lada ba a wajen Allah, kuma wannan dalili ne da ke sa Allah ya wa mutum azaba. Sannan abu na biyu daga cikin ladubban karatun Alƙur'ani, idan mutum zai karanta Alƙur'ani, lalle ya zamanto ya tsalkaka daga babbar dauɗa. Ma'ana ya zamanto baka da janaba a lokacin da kake karanta Alƙur'ani. Mai janaba, kamar yadda asar suka zo daga salaf, daga cikin magabata irin su Umar bin Khattab, irin su Salman al-Farisi da makamantansu, har sahabbai guda biyar zuwa shida, wanda dukkan sun tabbatar da cewa idan mutum yana da janaba baya karanta Alƙur'ani. Idan mutum yana da janaba Baya karatu Alƙur'ani. Amma game da abin da ya shahi in mutum baya da babbar dauɗa, kamar idan mutum baya da arwalla, abin da yake mafi kyau da kamala, idan za ka karanta Alƙur'ani zama kana da arwalla, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana kyamar ya ambaci Allah madaukakin sarki a lokacin da, mana yana kyamar ambaton Allah ba tare da tsarki ba, yana kyamar ambaton Allah ba tare da tsarki ba, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sunan na Imam Abu Dawud, kuma Sheikh Al-Albani ya ingantar da wannan hadisi. Annabi yake cewa: "Inni karihtu an azkura Allah illa ala tuhrin." Ni ina kyamar in ambaci Allah face dai ina kan tsarki. To amma idan mutum ya karanta Qur'ani baya da arwalla, wannan abin da ya aikata ba a cewa yana da zunubi, amma dai ya bar abin da yake shine mafi kyau, ya bar abin da yake shine mafi kyau. Amma game da hadisin da Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallama, ko in ce hadisin da Aisha take cewa Annabi ya kasance yazkurullah ala kulli ahyani, yana ambaton Allah cikin dukkan lokutan yin shi. Wannan hadisin bai nuna cewa Annabi yana karanta Qur'ani ba da tsarki ba, saboda Imam Ibn Rajab Al-Hanbali a cikin littafin shi Fathul Bari yana cewa idan aka ce zikiri, asuli in aka saki kalmar zikiri, to ana nufin ambaton Allah da tasbihi da kamar subhanallah da yin su alhamdulillah, irin waɗannan ne Annabi yake yi sallallahu alaihi wasallam, irin wannan ne Aisha take yi. Amma karatun Qur'ani shi wannan asali mutum yakan yi tsarki sannan ya karanta Qur'ani. Yana daga cikin dubban karatun Qur'ani mutum ya yi asuwaki, ma'ana ya zamanto bakinka yana da tsafta, saboda maganar Allah ce za ka karantawa. Sannan kuma mai karatun Qur'ani mala'iku sukan sauko, kamar yadda ya zo a hadithan Imam al-Bazzar wanda yake cikin Musnad ɗin shi, Sheikh Al-Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallama, a duk lokacin da bawa Allah ya yi asuwaki ya tashi yana sallah, to mala'ika zai tsayu a bayanka yana sauraron karatunka. Mala'ikan ba zai gushe ba, yana ta matsowa, yana ta matsowa a kusanka har sai ya zo dab da bakinka. Gaga a ce kana karatun Ƙur'ani, maganar Allah, bakinka yana tsami ko bakinka yana wari ko bakinka na da dauɗa, ko a ce mala'ika ya zo kusanka yana jin iskan da bai da daɗi, wannan bai dace da ladabi ba. Asali Annabi ya gani cewa duk iskan da yake damuwar ɗan adam to yana damuwar mala'iku. Fa innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam. Mala'iku sukan cutar da duk abin da yakan cutar da ɗan adam, musamman idan ya zama to ka tashi daga kwana, kamar irin tashin asuba ko abin da ya kama da haka. To a nan lokaci yana da kyau sosan gaske mutum ya ƙara yin asuwaki. Kamar yadda a lokacin da mutum ya zo zai karanta Ƙur'ani, yakan nemi tsari a wajen Allah ya tsare shi daga shaitan. Fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'iz billahi min ash-shaytanir rajim. Idan ka zo za ka karanta Qur'ani, kamar yadda Allah ya gaya a suratul Nahl, ka nemi tsari a wajen Allah. Da haka duk lokacin da zaka karanta Qur'ani, abu na farko da zaka fara shine isti'aza. Isti'aza kuma abin da ya tabbata a sunna shine ka ce: "A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi." Sannan sai ka ce: "Bismillahir rahmanir rahim." Haka ya tabbata a sunna yadda ake yin ainihin isti'aza, kamar yadda ya zo a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi suka ainihin rawaito, da ma Imam Ahmad cikin Musnad na al-Imam Ahmad. Sannan kuma sai karanta bismillahir rahmanir rahim. Karanta bismillahir rahmanir rahim a duk farkon sura a cikin Alkur'ani ana karanta bismillahir rahmanir rahim, in banda suratul Tauba. Wala budda minha fi ibtida'ika suratan siwaha wa fil ajza'i khuyyira man tala, kamar yadda Imam Shatibi yake cewa cikin Shatibiyya. Babu makawa, dole idan mutum ka zo za ka karanta sura, to za ka fara ne da bismillahir rahmanir rahim. Da haka wannan ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
A lokacin da mutum yake karanta Qur'ani, sai ya yi da ya fara da isti'aza, bayan wannan sai ya kawo Bismillahir rahmanir rahim. Sannan yana daga cikin ababen da ya kamata duk mai karatun Qur'ani ya ladabtu da su, ya zamanto kana cikin sutura ta ladabi. Idan misali da mutum zai yi wanka a babin girmama Qur'ani, ya saka tufa masu kyau, ya sanya turare, ya zauna ya karanta Qur'ani, wannan shi ya fi, saboda me? Girmamar da Qur'ani ne wannan. Da Allah ya ce wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda yake girmamar da alamomin addinin Allah, to wannan yana nuna takawa da imani da ke cikin zuciyar mutum. Shi yasa karatun hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan Imam Malik zai karantar da hadisi, sai yayi tsarki, yayi wanka, yayi rawani, ya sanya fararen kaya, sannan ya zo ya zauna ya karantar da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka da mutum zai yi wannan shi. Amma da za a samu misali mutum ya karanta Qur'ani ba ya da riga, ko misali mutum yana kwance, ko misali yana da magajeren wando misali, ko mace ce ba ta da hijabi, ko ba ta da kallabi. Idan mutum ya karanta Qur'ani a wannan halin, ba a cewa ba ka da lada, ba a cewa ka aikata haramu, sai dai ka bar abin da yake mafi kyau na ladabi. Dan asuli zikirin Allah ya halatta kana a tsaye ne, ko kana zaune, ko kana kwance. Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Masu imani, masu hankali suna ambaton Allah qiyaman a lokacin da suke tsaye. Da haka mutum yana iya yana tsaye ko yana tahiya ya karanta Alqur'ani. Haka wa qu'udan, mutum yana zaune yana iya karanta Alqur'ani. Sannan a lokacin da kace kake kishin gide, kana iya karanta Qur'ani. Duk wannan baya da shi yasa ya zo a hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan gijirta akan cinyoyin Aisha, tana da jinin haila, sai Annabi ya rinka karanta Qur'ani. An fahimci wannan? Da haka wannan sai nuna cewa dan mutum ka karanta Qur'ani ko da ba a zaune ba ne, to wannan baya da. Amma malaman ilimin Alqur'ani da malaman fiqh sukan ce a babin ladabi mutum ya zauna ya fuskanci alƙibla ya karanta Alƙur'ani, saboda me? Babi ne na ainihin girmamawa da ainihin ladabi. Wannan shine ra'ayin waɗansu daga cikin ainihin malamai. Mun yi bayani cewa idan mutum yana da janaba baya karanta Qur'ani. Amma idan babin neman tsari ne, kamar mutum zai karanta Ayatul Kursiyu a babin neman tsari, wannan ya halatta ya karanta. Ko zai karanta wata aya a babin kawai hujja, kana da janaba sai tattauna ta shiga tsakanin ka, sai ka ja aya ɗaya ko biyu misali a babin kawai hujja, wannan ya halatta. Ko ka karanta waɗansu ayoyi a babin magani, wannan ya halatta, baya da laifi. Amma mace mai jinin haila ita tana karanta Qur'ani, saboda idan mace na da jinin haila, kaga mai jinin haila ba ta mallakan lamarinta sai lokacin da Allah ya kaddara jinin ya tsaya. Sabanin mai janaba wanda lamarin shi yana a hannun shi, idan ya ga dama kai tsaye zai tashi ya wanka. Amma kaga mai jinin haila ita dole sai ya zamanto jinin ya tsaya sannan za ta iya yin wanka. Shi yasa Imamu Malik, yana daga cikin fatawoyin da Allah ya sa Imamu Malik ya samu tawfiki a kai, yana daga cikin malaman da suka yi fatawar cewa mace mai jinin haila tana karanta Qur'ani. Sannan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, lokacin da ya zo haƙƙaƙa wannan mas'ala ya tattauna ta kamar yadda yake cikin Majmu'ul Fatawa, yake cewa fatawar da ta dace da daidai daga cikin fatawoyin malamai game da karanta Alqur'ani ga mai jinin haila, ya ce fatawar Imam Malik ita ce daidai. Fatawar Imam Malik ita ce daidai. To wannan ya sha bamban da matsalar ɗaukar Qur'ani kuma ga mai jinin haila. Za ta karanta a cikin hardarta, ko waɗannan wayoyi na zamani, ko a kwamfuta, ko a tablet, ko kuma a cikin portable, a wayar hannu, Za ta iya ɗaukar waya mai Ƙur'ani ta karanta, amma Ƙur'ani da yake rubutacce haka mai jinin haila ba za ta ɗauka ba. Wanda ita ce magana sahihiya daga cikin maganganun malamai, kuma ita ke dacewa da maganganun magabata ko mafi yawa daga cikin magabata. To sai abu na gaba da ya shafi babin karatun Alƙur'ani, idan mutum za ka karanta Alƙur'ani, ka rairaye karatun Alƙur'ani da irin rairaya wanda take kyaukyawa, dan Allah madaukakin sarki ya ce wa rattilil Qur'ana tartila, ka rairaya Alƙur'ani rairayawa. Shi yasa Ummu Salama ta siffanta mana yadda annabi yake karatu sallallahu alaihi wasallam. Take cewa annabi yana karatu ne harafi bayan harafi, ƙira'a wadda take bayyananna. A cikin Sahihul Bukhari an tambayi Anas dan Malik, yake cewa an tambaye shi ma'ana yadda ake karanta, yadda manzo Allah yake karatun Qur'ani. Yace karatun annabi sallallahu alaihi wasallam na Alqur'ani yakan yi karatu inda ake ja ya ja, inda baya ja ba zai ja ba. An fahimci wannan? Dan haka yana daga cikin rashin kyautata karatun Qur'ani mutum ya zama to mai gaugawa, musamman irin yadda zaka ga gardawa suke. Abinda ma zai baka mamakin, waɗansu daga cikin gardawa za ga gardi ne ya hardace Qur'ani sosai, kuma shi ya kamata a ce ya yi kowa sanin darajar Qur'ani. Amma wallahi akwai garda da in suna karatu ba za ka yi kallon su ba, tun daga motsin da gangar jikinsu yake. Mutum yana wani abu sai ka zama ya samu tabuwa ne, wai ashe salon karatun gardawa ne haka. Mutum yana wani zazzagin kai, yana wani motsi, yana wani nau'i na rishin ladabi, sannan kuma ga gaugawa cikin karatu. Wannan musamman a ƙiyamun layl da tarawih, ko in mutum yana son ya gaugawa sauke Qur'ani, sai ji mutum yana ta karatu da gaugawa, wanda wannan ya ci karo da ladabi. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya ji wani mutum yana karanta waɗansu ayoyi ko surori cikin Alƙur'ani. Sai Abdullahi bin Mas'ud yake ce mishi, wannan karatu na kamar kana karanta waƙi. Ya ce, ma'ana sai mai inkari, sai ya ce ku karanta Alƙur'ani kafin waɗansu mutane a wayi gari sun bayyana masu karanta Ƙur'ani wanda bai wuce makoshinsu. An fahimci wannan? Wato Abdullahi bin Mas'ud ya yi wannan mutumin inkarin karatun da yake yi da gaugawa. Ba abin da yake kore da kai, ka tsaya kai karatu cikin natsuwa. An fahimta? Shi yasa ga a babin karatu na sunna annabi bai hada aya biyu cikin karatu. Hadisi ya zo a cikin wannan sahih, duk aya in annabi ya karanta ta tsaya yake. Idan ya ce alhamdulillahi rabbil alamin sai ya tsaya, arrahmanir rahim sai ya tsaya. Amma abin da waɗansu daga cikin makaranta Qur'ani suke, ko waɗansu daga cikin ƙa'idodin malaman tajwidi wanda sun saba ma sunna, a ce waslu al-ayatayn ko a ce waslu sura bil basmala ko waslul jami'i, wannan ya saba ma ka'idar karatun annabi. Kaji mutum ya zo alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka, wani lokaci har kashi yana bata ayoyin, har yana barin waɗansu haruffa. A'a, ka tsaya kai karatu a hankali kwance, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Misali, ka saurari yadda ash-shaykhul qari al-allama al-muhaqqiq wannan al-Huzaifi yadda yake karatun Qur'ani. Zaka ji karatu ne ba takallufi, ba tsanantawa, ba zurfafawa, ba gaugawa, kamar yadda waɗansu daga cikin malaman tajwidi suna tsanantawa a wajen karanta tajwidi. Wani ko da tarqiqi ko tarqiqi da tafhimin hamza ba zai barka ka wuce ba. Wannan guluwi ne wani lokaci da suke. A'a, karanta Qur'ani da sauƙi, a kawo ka'idodin yadda suka dace, ba tare da lalata ka'idodin ba, ba tare da kuma zurfafawa ba a cikin ainihin karatun Alƙur'ani da girma. Sannan kuma yana daga cikin ladubban karatun Qur'ani rairaya shi wajen karatu. Dan manzon Allah ya ce laysa minna man lam yataghanna bil Qur'an, wanda bai waƙe Qur'ani baya tare da ma'ana ka karanta shi da murya mai daɗi. Shi.
Yasa ka kawaitar da muryarka ko ka ƙara ma Ƙur'ani ado da karatunka mai daɗi, don murya mai daɗi takan sa mutane su saurari Alƙur'ani. Shi yasa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya baka sauti mai daɗi kamar yadda ya ba Alu Dawuda. To abinda da suke cewa wai kai ba balarabe bane, me yasa zaka makale murya? A Qur'ani ai balarabe, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. In za ka karanta Qur'ani, za ka karanta shi ne da ka'idodin larabci, ba ka ɗauko ka'idodin Bahaushe ka ce ka saka cikin Qur'ani. Irin da za ka ji mutum yana siraɗan lazina, kaga babu ɗa a larabci, Bahaushe shi yake da ɗa. To in za ka karanta Qur'ani, ka karanta shi da ka'idodi na ainihin larabci. Kamar yadda yana daga cikin ababen da suke ladabi na karatun Qur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam Ahmad ya rawaito, hadisi ne ingantacce, Annabi ya hana mu riƙa karatun Qur'ani wanda yana daga murya akan wannan. Annabi ya hana wannan. Wala yajhar ba'dukum ala ba'din bil Qur'an. Manzo Allah ce kada sauran ku su daga murya akan saura cikin karatun Qur'ani. Ko da babin sallah ka zo kana cika sallah, wannan ya zo bai ida ba, shi ma yana cika sallah, to kowa sai ya mai da murya shi kasa daidai wa daidai, ta yadda kada ka cutar da shi, kada ya cutar da kai. Ko da a ƙiyamun laili, idan ka tashi kana sallah a ɗakinka, iyalinka na kwana misali, ba ta dinga yin ƙiyamun laili ka, ko kana tare da abokanka, kar ka ce za ka ɗaga murya ta yadda za ka cutar da su. Ko kana sauraren ƙira'a a shagonka ko a gidanka, ka ce dole sai ka ɗaga murya duk kowa sai ya yi. Ya ka ce wani ɗan rage, sai ka ce wannan mutumin maki ƙur'ani. Wannan rashin fahimta ce, wannan rashin fahimta ce. To kun ga gini kan wannan, saba wa sunna ne a karanta Qur'ani da murya guda na jama'a. Malaman makaranta, wannan ya saba wa sunna. Abinda salaf suke yi, idan mutum guda yana karatu, to sauran shuru suke suna saurari. In ya ida sai wane ya karanta, in ya ida sai wane ya karanta. Amma karanta Qur'ani a tare da murya ɗaya bid'a ce da aka kirkiro ta a Maghrib, suna ba san ta. To kuma galibin malaman makaranta haka suke yau. Kuma irin wannan karantarwa tana da illa da yawa a wajen malaman tarbiyya da wajen malaman Qur'ani. Saboda musamman yaro, in ka gayi suka gayi a tare, to kowa yadda ya shika haka ne zai karantawa. To ba lalle ba ne kuma ya zama ya shika daidai. An fahimci wannan? Wani lokaci ɗaliban na yi wa malamin yawa ne, ta yadda bai iya bibiyar su kowanne ɗaya ɗaya ya karanta mai, kuma kowa ya saurari. Wannan sai sa sake ta jin yara suna harda da kuskure. Barin ba ku misali, lokacin da kuke hardatar da yara lamiya ta Shekul Islam Ibn Taymiyyah, ranar kawai gida sai na ji ɗaya daga cikin yara tana karanta lamiya, sai tana cewa wali kullihim fadlun, wali kullihim qadrun, ko me, wali kullihim fadlun wa qadrun sati'un, ko sai take karanta wali kullihim fadlun, ha, wali kullihim qadrun wa fadlun, sai ta saqitun. An fahimta? Sai ce to ake kin rusa aqidar ma gaba ɗaya. Ana so a ce ne sahabbai kowanne daga cikinsu yana da falala kuma yana da alƙadari mai girma wanda yake bayyane. Ita musulunci alƙadarin da ya faɗi a rusa aƙida ne. Me ya kawo wannan? Shi yasa wannan irin salon dole malamai ku samu mai mahita, dole a samu mishi mahita. Alal akalla in an kasa ba iya kowane yaro a karanta mai lokacin da ake karanta, to lalle kowa a saurare shi idan ya zo karanta kafin a ƙara. Amma asali abin da yake daidai da sunna shine shi mai koyon Qur'ani wajen ka, ɗaya daga cikin hanyoyi biyu ne zai ko dai ya zamanto shi malamin ya karanta, ɗalibi ya saurara. A lokacin da ɗalibin ya gama, malamin ya gama karatu, sai ɗalibi ya maimaita. Wannan shine asalin abin da Jibril yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Jibril yana karanta Qur'ani, Annabi saurare yake. An fahimta? Ko kuma Kai ɗalibi ka karanta, malam ya saurara, inda da kuskure ya gyara maka. An fahimta? Wanda kaga Annabi da Jibril suna yin wannan a cikin azumi, Annabi ya karanta, Jibril yana saurari. An fahimta? Sannan Abdullahi bin Mas'ud, manzo Allah ya ce shi, "Karanta mini Qur'ani." Yace, "Manzo Allah, in karanta ma Qur'ani baya akan ka ya sauko?" Sai ce, "Ina so in ji karatun nan a bakin wani da ba ni ba." Da haka sai Abdullahi dan Mas'ud sai karanta ba Annabi a cikin Suratul Nisa, Annabi yana sauraren shi. To ga waɗannan salon guda biyu sun tabbata a ainihin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga cikin ladubban karatun Qur'ani, idan mutum kana karanta Qur'ani sai ya zamanto baka da nutsuwa, kamar kana gengedi, an gaji ya kama. An fahimta? Ko mutum yana cikin karatun Qur'ani sai hamma ta zo mishi, to sai ka dakatar da karatu, sai ka gama hammar ka, sai ka ci gaba da karatu. In kuma an gaje ne, kwana ya dame ka, sai ka ruhe ka sai ka kwanta ka huta, dan kada a zo wajen karanta Qur'anin har ka zagi kanka ko ka bata wata aya daga cikin ainihin ayoyi. Dan ya zo a cikin Sahihu Muslim, Annabi yake cewa idan ɗayan ku ya tashi dare yana qiyamul layl, ko ɗayan ku ya tashi yana karanta Alqur'ani, sai ya zama to Qur'ani yayi maka nauyi, wata kila sanadiyar kwana har ya kai da ba kana magana ba kuma sa abin da kake ga, Annabi ce sai ka kwanta, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka yana daga cikin girmama Qur'ani, kada ka so kana karanta Qur'ani inda ake hayaniya, inda ka san ba a girma wannan Qur'ani, ko ana kidi ana sauraron Qur'ani a lokaci ɗaya. Wannan kaga yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya kula su. Sannan idan ba kana so ka sauke Qur'ani ba, yana da kyau ka zaɓi surorin da suke da falala, don kun san Qur'ani surorin sun yi juna falala. Kamar yanzu a babin surori, wata sura ta dukkan surori falala? A babin ayoyi, wace aya ta yi dukkan ayoyi falala? Kaga wannan duk akwai su. To sai ka rinka zaɓar irin wannan, ko kuwa ayoyi ko surorin da suke da falala, suna da wata falala ta musamman. Misali, a hadithin Ubayy dan Ka'ab, Annabi ya nuna cewa Fatiha ta yi wata sura falala. Sannan kuma aya da ta yi dukkan ayoyi falala ita ce ne, ita ce Ayatul Kursi. Sannan Ayatul Kursi, me yake cewa, Suratul Ikhlas, karanta ta yana daidai da ɗaya daga cikin Alqur'ani, ɗaya daga cikin ukun Qur'ani. Saboda Qur'ani mun duba, wasu malamai suka ce ma'anar wannan shine Qur'ani na magana ne kan hukunce hukunce da tauhidi da kissoshi. To kaga Suratul Ikhlas tana magana kan me? Kan tauhidi. To kaga wannan duka yana da kyau mutum ya kula da su. Sannan mutum ya kula ko wuraren da ba a karanta Qur'ani, kamar cikin sujada in kana sallah, ba wurin karatun Qur'ani ba. Kamar cikin ruku'i, ba wurin karatun Qur'ani. Sai dai kana iya ɗauko addu'a da ta zo cikin Qur'ani ka yi ta cikin sujada. Kamar misali, mutum ya ce, "Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana." A babin kaga wannan addu'a ce. To irin wannan baya da laifi. Ko misali mutum ya shiga makewa yana karanta Qur'ani, kaga wannan babu girmamawa a ciki. Wannan duka ya kamata mutum ya kula. Sannan kuma yana daga cikin ladabin karanta Qur'ani, kada ka sauke Qur'ani a ƙasa da kwana 3. Wannan hadisi ya zo a cikin Muslim, a cikin Sunan Abi Dawud da kuma Jami'ar Tirmidhi da Sunan Ibn Majah. Manzo Allah yake cewa, "La yafqahu man qara al-Qur'ana fi aqalli min thalath." Duk wanda ya karanta Qur'ani cikin abin da bai kai kwana 3 ba ya sauke, to baka fahimci abin da ka karanta. Ma'ana karatu wanda ya dace da sunna shine ka karanta Qur'ani a cikin kwana 3 ko abin da ya wuce kwana 3, sati ɗaya, kwana 10, kwana 20, kwata ɗaya, kwata 2. Duk da yake akwai waɗansu lokutan yadda malamai na cewa ba laifi dan ka huci, dan ka karanta sama da a cikin abin da bai kai kwana 3 ba. An fahimta? Wannan dai wata matsala ce ta daban, amma dai abin da asali wanda ya zo a wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ba a karanta Qur'ani a ƙasa da kwana 3. Sannan kuma yana daga cikin ababen da abun alkhairi a same kai kana karanta Qur'ani kana kuka. Wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'an. Qur'ani in kaga mutum yana karanta shi yana kuka, wannan alamar alkhairi ce. Amma ya zama to kukan kai ne saboda Allah. An fahimta? Za ku ci saboda jahilci wani zai yi wani yana karanta Qur'ani yana kuka, sai ya ce, "A ku bar shi, ya san abin da ya kaza ya sa yake kuka." Wannan jahilci, wannan jahilci.
Sannan kuma yana daga cikin ladubba na karatun Alkur'ani wanda kaga kayan mu wuce wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Abdullahi bin Mas'ud ya karanta mai Qur'ani, Annabi kuka yi, Annabi yayi kuka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga cikin maganganun da shi na ban mamaki, wani dan kankan ba daga cikin ɗalibai yake cewa wai yin kuka cikin karatun Qur'ani bid'a ne. Kaga wannan ma fatawar ta yi gausi ƙwarai. Gini kan wannan Annabi ya yi bid'a ne, a wannan bala'i ne. An fahimta? Sannan sahabbai suna kuka a lokacin da ake karanta Alƙur'ani. To amma su ma ha wannan na kasu tawaya ce. Akwai cikin tabi'a wanda zaka ce an karanta Qur'ani ya suma, ko a ce an karanta alhakun ma ya faɗi ya mutu. An fahimta? Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa ai waɗannan ba su yi sahabbai ba, sai me yasa sahabbai ba su suma? An fahimta? Da haka wannan wani nau'i ne na kasawa, Allahu musta'an. Wani duk da yake wani ba ga son shi ba ne yake yin haka. Kamar yadda yana daga cikin ladubba na karatun Qur'ani, wajen ɓangaren karanta Qur'ani a bayyana ko a ɓoye, wanne yake? Wannan ya danganta. Akwai lokacin da ka bayyana karatun shi, akwai lokacin da kuma ka ɓoye karatun shi yayi. Shi yasa da yake cewa a hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito, mai karanta Qur'ani yana bayyanawa kamar mai bayyana sadaka, mai ɓoye Alƙur'ani lokacin da yake karanta kamar mai ɓoye sadaka. Cikin biyu wanne ka bayyana da sadaka ko ka ɓoye? Ya danganta wani lokaci. Akwai inda ka bayyanar da sadaka yayi, akwai inda ka ɓoye sadaka yayi. An fahimta? An fahimta. Amma so da dama ɓoye ibada ya yi ba da ikhlasi. So da dama ɓoye ibada ya yi ba da ikhlasi. Sannan ya daga cikin abin da ya kamata idan mutum yana karanta Qur'ani ya kula da su sosai. A lokacin da kake karanta Qur'ani, ya zama to kai ƙoƙarin tadabburi. Me ya tadabburi? Shi ne ƙoƙarin kowace aya ka rinka ƙoƙarin fahimtar me take nuna, da ƙoƙarin istinbat, da ƙoƙarin hararo ma'anoni. Sannan ka yi ƙoƙarin samun natsuwa. Kada ya zama to kana karanta Qur'ani amma hankalinka yana wuri. An fahimta? Abin da yake kyau in kana karanta Qur'ani ya zama to ka rabu da komai, hankalinka ya tattaru wuri ɗaya, kana karanta Qur'ani kana tadabburin shi. Afala yatadabbaruna al-Qur'an. An fahimta? Amma kana karanta Qur'ani kana kallon TV, kana karanta Qur'ani kana daddanna waya, kana karanta Qur'ani kana ta kalle kai. Ba a cewa ka yi zunubi, amma dai ka bar abin da yake shine ladabi wanda yake mafi kyau. Kamar yadda wasu malamai suke cewa karanta Qur'ani da ɗaukar Qur'ani yayi, suka ce wannan yana da fa'idodi da yawa. Waɗansu kuma daga cikin malamai, musamman malaman harda, sukan ce a ka rinka karanta cikin hardar, ka rinka karantawa a cikin hardar. Kamar yadda idan ka zo kan ayoyi masu bayani kan azaba, kana iya tsaya kai addu'a ka roki Allah ya tsare ka daga azaba. Idan ka zo kan aya mai bayani kan rahama, ka tsaya kai addu'a Allah ya baka rahamar da ke. Wannan ma yana da cikin ababen alkhairi. Saboda qiyamul layl, Annabi ya tabbata cewa in ya zo yana karatu, ayoyin rahama takan tsaya yayi addu'a ya roki rahama, ayoyin azaba kuma ya ga roki Allah ya tsare shi daga ainihin azaba. Kamar yadda yana daga cikin ladubba na karanta Alqur'ani, idan mutum ka zo kan aya mai sujada ta tilawa, ayar da ake ma sujada, inda ake ayar da in an karanta ta ana sujada, ya daga cikin ladabin Qur'ani ka tsaya kai sujada. Wannan sujada din sunna ce, kamar yadda asarin Umar bin Khattab ya nuna. Umar wata rana yana kan mimbari sai ya karanta aya mai sujada, sai ya koyi ya sauko ya sujada. Wata rana ya zo ya karanta aya mai sujada, sai jama'a za su sujada, sai ya ce a sujadan nan ba wajibi ba ce. An fahimta? To amma kada dan an ci ba wajibi da kace shi gidan ba za ka yi ba. Sannan kuma wannan sujada din ko da ko baka da arwalla, magana ingantacciya, kana kai sujada. An fahimta? Sannan mafi kyau ka dubi gabas. Mafi kyau ka dubi gabas lokacin da za ka yi sujada. Sannan idan kana sauraron karatun Ƙur'ani, wani yana karantawa kana saurare, ba wai kana ji ba, kuma banci tsakanin saurare da yi. Saurare shi ne ka mai da hankali ka kana saurare shi. To a sunna shi mai karatu in ya yi sujada, to kai ma za ka yi sujada. In bai yi sujada ba, ba za ka yi ba. Sannan duk wanda baya limanci, kamar yadda Imam Malik yake cewa, duk wanda bai limanci To in ya yi sujada ba za ka bi shi ba. Matar kana karatun Qur'ani, ko ƴar kana karatun Qur'ani, ko mahaifiyar kana karatun Qur'ani, kana saurare sai ta yi sujada, ba za ka yi sujada ba. Kuma sai saboda ba ta limanci. Wannan ita ce fatawa ta Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Sannan yana da shawara da yake da alaka da babin sujada ta tilawa, ko da a cikin sallah ne, ko da cikin sallah ne, ta farilla ko nafila, ta farilla ko nafila. To amma idan sallah ce da ba a bayyana da karatu fa, shi ne sai malikiya suka ce ko da inda ba a bayyana da karatu, in ka zo kan ayar sujada ita sai ka yi ta a bayyane don mutane su ji, sai ka je kai sujada sai su bi ta. An fahimta? Wanda kaga ya tabbata sunna ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci yana bayyana da karatun aya. To amma yan Hanabila ta suke yi in a karatun koye ne kada kai, suka ce saboda za ka rudar da mutane, a makaruhi ne suka ce. Amma ga in ka bayyanar da ayar kenan baya da bambanci da sallar take ne a bayyane, wanda wannan shi ne ke dacewa da sunna. Fatawar malikiya ta dace da sunna, ita dace da ainihin sunna. Kamar yadda yana daga cikin ababen da suke da alaƙa da karatun Alƙur'ani mai girma, akwai bid'o'i wanda makaranta Qur'ani ke, wanda waɗannan bid'o'in yana daga cikinsu yin sadaqallahu alazim bayan gama karatun Qur'ani, bid'a ce ba ta da su. An fahimta? Bid'a ce ba ta da su. Wanda wannan hatta mimbaran waɗansu da ke kiran kansu Ahlus sunna, musamman daga cikin yan ƙungiyoyi, za ka ji mutum ya gama kira'a ya ce sadaqallahu alazim, mai wa'azin kuma daga baya ya biyo ce fa inna kullu muhdathatin bid'a, amma an yi bid'a a mimbarin shi bai musa ba. An fahimta? Da haka wannan ba ta da su. Yin sadaqallahu alazim bayan an gama tilawa bai tabbata ba sunna. Kamar yadda yana daga cikin bidiyoyin masu karatu, ana karatu ana gingiri, ko yana Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, ko yana yi gaba da baya. To wannan asali koyi da Yahudawa ne, su ne suna karatun su ko suna sallar su zaka suna gingiri. Al'allama Bakar Abu Zaid ya tattauna wannan mas'ala a cikin rubuce-rubucen shi, kamar yanzu Tashihu Du'a, kuma yana da risala mai suna Bid'ul Qurra, bid'o'in malaman qira'a. An fahimta? Wannan risala din mai kyau ce. Aka da yawa daga cikin bid'o'in da mutane suke yi a babin tilawa, kamar yana daga cikin bid'o'in nan da ake yi a babin karatun Qur'ani, idan mutum ya mutu, wannan galibi Misrawa sun yi wannan, sai a kiran yau malami su Abdul Basit ɗin nan da kuke gani, galibin waɗannan kirawan da suke na tangimin nan, wanda za ga suna zaune mutane suna wannan karatu na takallufi da dora mare abin da Allah bai dora ma ba. Mutum ya haɗe aya 8 sai ya karanta Wadduha da shi ɗaya. To wannan tangimin baya da masu. Sannan na biyu, cewa a zuwa tara jama'a in an yi rasuwa dan a karanta Qur'ani, wannan baya da su, bai tabbata ba su, bai tabbata ba a sunna. Musamman abin da suke kira fidda'u, wannan bid'a ce. Ko karanta tafsirin Ibn Kathir ƙarƙashin maganar Allah da yake cewa wa an laysa lil insani illa ma sa'a, zaka ji har a malikiya wannan saukar da suke bid'a ce. Malam kun da jama'a ku ce mutane ku Malikawa da ku ta bid'o'in ku da malikiya ba ta yarda da su ba. An fahimci wannan? Wannan yana daga cikin bid'o'i wanda mutane suke ainihin yi. Kamar yadda yana daga cikin ababen da suka shafi babi na ladabin karatun Alƙur'ani. Duk da yana ganin lokacin da ya kamata mu tsaya bai rasa. Ɗaukar ka ta tsaya mana? Tsayi ba. Abu na ƙarshe da za mu karkare da shi a babin da ya shafi waɗannan matsaloli na karatun Ƙur'ani shi ne abin da ya shafi ɓangaren mata. Su da yawa za ga mata suna sakaci ɓangaren karatun Ƙur'ani, kuma kullum kukansu bai wuce aikin gida ya musu yawa ko renon yara ko abin da ya kamata haka. Wanda wannan ba uzuri ba ne gaskiya. Ko da kina aiki, kina aiki karanta Qur'ani, tare da cewa mun yi bayani a baya cewa abin da yake al-afdal wanda yake idan za ka yi karatun ka zauna ka nasu. To amma kamar yadda 'yan Arabiya ke cewa ma ta sawwaka, abin da ya sawwaka kawai, in wancan ya gagara. An fahimta?
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.